Sai an zaɓi PDP. Da Allah gafara. Kun ɗauki siyasa kamar wani addini, kuna ta wani kafirta mutum, kuna kafirta musulmi. Jahilan banza, jahilan wofi, ku duba Kamsuna Hadis ku gani. Zagin musulmi ɗan uwan musulmi, me sakamakon shi? Sannan kuma kafirta musulmi, me sakamakon shi? Je ka duba Kamsuna Hadis, Annabi ne ya faɗa. Ku yi ta abubuwa, kuna wani abu na rashin hankali, na rashin tunani. Siyasa gaba ne? Ko siyasa addini ne? Kuna so duk Buhari da Atiku nan dukansu musulmai ne, amma kuna zuwa su suna haɗa kansu, ku kun zo tsabar ba ku san me kuke ba, kun zo kuna ta zage-zage a Instagram, kuna ta cin mutuncin junanku, kuna ta zagin musulmi, yan uwan musulmi ne kuma. Wawaye kawai. Ba za a zaɓi APC ba, a PDP nake, kuma duk wani masoyi na a PDP, PDP zai zaɓa. Insha Allah Najeriya sai Atiku. Haba da Allah, ya ishe naka, kuma duk wanda ya ban haƙuri sai na gaya mai magana wallahi. Ina masu zage-zage su zo suna zagin shugabanninsu don ba a koya musu tarbiyya tun suna gidajensu. Ba a koya musu ba. Wai kuna nema ku mai da siyasa addini? Kun ga irin ku masu haddasa fitina, masu haddasa iya yi da fitsara. Wallahi ku ji tsoron Allah. Kuma ni cin shi duk wanda ya zage ni, uwa ne ya zaga, wanda ku ya zage ni, uba ne ya zaga, ya ishe ni haka. An ƙi a zaɓi APC, PDP za a zaɓa. Kuma duk wani masoyi na ina ba shi shawara ya zaɓi PDP 2019, sai Baba Atiku, insha Allah. Ku zo, dole sai an bi APC, ko sai an bi ra'ayinka, ko sai na bi ra'ayinka? Ba zan bi ra'ayinka ba. Ko kashi aka tsayar, wanda ya ga dama ya zaɓi gwaninsa. Ni kuma ina nan ina yi wa Atiku Wazirin Adamawa kamfen, insha Allah 2019 sai Baba Atiku. An ƙi a zaɓi APC. Dole ne? Yanzu haka ku masu zagin nan iya yi ko katin zaɓe ba ku da shi, amma kun iya fele.